Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa Mrs. Zemon Home. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Dr. Laila kashi na 25. Tare da ni mai gabatarwa Mama Aslam, a sha sauraro lafiya. Mahi kam kwana ya mafarkin ganin da ya yi wa Din da Laila, ko da ya tashi kansa ciwo ke yi masa, dama ba wai ya gama wurarewa ba ne. Yana dawowa masjid ya sha magani ya kwanta, bai farka ba sai misalin 11:30 na safe. A gaggauce ya shirya da falon Hajiya yana cin magani saboda har yanzu mugun ganin da ya masu Laila ya kasa raguwa a ruhinsa. Ramla tare da Hajiya ya samu suna karya ya rusuna. Ina kwana Hajiya? Lafiya lau Muhammadu, ya kuma ka ƙara ji? Alhamdulillah, to madalla. Yaya an tashi lafiya? Lafiya likita, yau kina hutu ne? Eh, amma zuwa yamma zan leƙa. Okay. Zuwa karya mutumin ka Hafsatu ta yi mana. Na mama na zan ci, na san nawa daban ne yana can ta ajiye mu. Ja'iri, Allah Hafsatu na sangarta ka. Yo Hajiya ke ma kina cin yan adawan kenan? Kina cin yan adawan kenan? Kai ni rabani Yarbawa da kiran Rufa'i. Dariya suka sanya shi da Ramla zuwa can ya miƙe yana cewa Hajiya in ɗauko ajiya ta saboda 'yan sa ido, saboda 'yan sa ido na ɓoye. Kai yaya hala kek ne. Ga ɗaya mai kwaɗayin. To baki cin sa dan baki ya kai wa ba. Na tabbata aikin momi ce kuma kamar na ci sa na gama. To shikenan za mu gani, ai ni dambe zaki da ni. Kawo baki ta tana dariya, Hajiya na taya ta ganin ta maida shi a ku wurin magana, sai ya bar wurin ya nufi bedroom din cikin bacin rai. Yana tura ƙofar idon sai sauka kan ledar ajiye a gefen gado, da sauri ya karasa ya buɗe, ba komai ciki sai diddiga. Ga kof da roban yogurt nan a ajiye a gefe, tsoke fuska ya ransa ɓace. Motsin buɗe ƙofar bathroom ya ja hankalinsa ya kai duban saurin Laila ce ta fito wanka, su mata na ɗigar ruwa. San bata lura da mutum ba har ta zauna gaban miro ta jona dryer ta soma busar da sumarta cikin rashin sanin towel ɗin jikinta ya jami. Subhanallah, amma dai ke shaidani ya ce ko lamba ɗaya. A gigice ta miƙe jiyo muryansa, kallon kallo suka yi wa juna, ta saki murmushi tare da rusunawa. Yaya yan barka da tashi. Tsaki ya cillan mata da yana cewa mai ya kawai wanda kuɗi yi mata yawo. To maza ki haɗa min kayana kuma irinsa nake so ki min, sannan ban amince ki amsa a restaurant ba. Hannu da ya ɗauka ya cinye shi, shi zai biya. Ni kan ban iya kek ba, in zaka ci na restaurant ka ci kawai, ko ban san naka ba ne ba da ko kallo bai ishe ni ba. Ban san na can, ni ke zaki da hannunki, kuma an jima da la'asar nake son ganin sa a inda kika sata. Sata kuma eh ko ke kika ajiye? A'a, kin ga kenan kin zama barauniya. Kai tur da wannan halayya naki. Zina, sata, shaye-shaye duk kin tara. Kina ado da mayafan jahannama. Kin zama annoba cikin zuriyar mu. Muhammad ta kira sunansa da ƙarfi. Laila ya maido mata da martani cikin nuna ta da yatsa. Sun koyar da kai ta ce Allah ka kiyaye, Allah ka kiyaye harshenka domin zato zunubi ne. Idan an kifa ka haɗu da fushin Allah, ta furta cikin murmushi kamar koyaushe idan ya yaba mata magana. Take da tura masa haushi da wannan siga. Tsaki ta cikin jifarta da kallon tsana ta juya masa baya, hawaye masu ɗumi suka zubo mata. Ban ga laifinka ba Dr. Lere, domin ga jini na ma nan ya ci min mutunci sama da wanda kai min. Na gode yaya da kai min komi, ina son ka sama da son da nake yi wa kaina. Ko me kake so zan yi sa yayana, ta ambata cikin ranta. Ba zan gaji da sanar da ke ki ji tsoron Allah ba. Saboda ke ɗin jinin mutuniyar kirki ce, momi da daɗi uba na gari domin suna kasa ɗauke ido na akan ki, don haka ki kuka da kanki wallahi duk ranar da kika shigo hannuna, domin sai na karya miki kafa da hannu in ga wanda zai sake fita shedancin. Shiru ta yi masa saboda idan ta amsa dole muryar ta tona asirin kukan da take yi mai sauti. Kada ku daina neman juna da Din, ku ci gaba, ina roƙon Allah ya sa ku yi abin kunya, kuma in har ina numfashi ke da Din ba za ku taɓa mallakan juna ba. Gara a ba da sadakar ki a can wani duniyan ga almajiri. Jin ta ƙi kula shi sai ya fice ransa a ɓace, jikinsa ba. Cikin sa'a bai samu Ramla a falon ba, yana fitowa daɗi na sanyo kai. Zubewa ya gaishe shi amsa cikin kulawa tare da tambayarsa ƙarfin jikinsa. Alhamdulillah ya amsa cikin saita voice nasa. Masha Allah, Allah ya ƙara sauƙi. Amin. Ka huta zuwa wani satin sai ka so mai fita zuwa ofis, dan na san halinka yanzu zaka iya komawa bakin aiki tunda ka zama agogo. Ina ka fito aiki, ina za ka aiki? So suka yi cikin girmamawa ya godiya. Dadi na shigewa falon ya jingina da ƙofar falon ya lumshe ido.
Akan ke raina ya ɓaci haka? Kai, akan wannan abin bai isa ne fushi ba. To me ke damuna da na kasa fita sabgarta? Shafo sajensa ya amsa a fili. Mugun halin Laila shine damuwa na, kuma sanadin halin da Momi ke faɗa na damuwa yasa na kasa fita lamarinta. Amma zan ɗauki mataki ko da hakan zai zama ɓacin ran kowa. Aiko da ka ɗauko kanka babban aiki, domin Laila tamkar egg take a gare mu. Mai taɓa ta sai ya shirya ko yaƙi. Mai taɓa ta sai ya shirya ko yaƙi da takubba. Mugun kallo ya zabga masa, a fusace ya nuno sa. Ka rubuta ni ne sanadin fashewar egg ɗin nan. Yana ambatar haka ya bar wurin. Harara ne ya raka shi da shi tare da jan tsaki ya ce, "Ni ne maganin ka, yaro," ya furta daidai sadda ya sanya kai cikin falon Hajiya. Wannan kenan. Sata, zina, shaye-shaye, duk ya jibinta jikar Shehu Usman da su. Anya zan iya yafewa Yaya Mahi kuwa? Ke kika janyo kanki komi, Laila, wani sashi na zuciyarta ya sanar mata. Me na yi? Ta tambaye kanta tamkar tana yi da wani. Ƙarin buɗe ƙofar sa ta juyo, ɓata rai ta ya shigo yana bin jikinta da kallo, irin na tun daga sama zuwa ƙasan nan. Baki ta ture tare da juya masa baya, ya cije lips cikin kau da kai. Yanayin da ya ganta a daren jiya na dawo masa tar a idanu. Takunsa ta ji dab da ita ba tare da ta juyo ba, ta shige bathroom da sauri. Dariya ya sanya iso bakin toilet din ya kwankwasa. "Ina jiran ki a falo tare muke da Daddy, saura ki zauna ki gamu da sababinsa." Maimakon ta fito sai ta tsira madubin da ke kafe a cikin toilet ɗin ido. Samun kanta ta da shi gaba da nanata kalaman da Mahi ya kira ta da su. Sai kawai ta fashe da kuka mai sauti har da ciccira. Jiya ya kira ni kazama, yau ya kira ni da sunaye masu muni. Idan kuma ka kuma ambata na da sunaye marasa daɗi, tabbas zan yi maka bakar addu'a. Sam ba zan duba dangantakar mu ba. I really hate you, Mahi. Wallahi na tsane ka. Ta ambata cikin kaiwa goshinta duka wanda sai ta durƙushe saman nail ɗin wanda sai ta durƙushe saman nail ɗinta saboda zafin dukan. Ta ci gaba da zub da hawaye tamkar an balle bakin famfo. Muryar Ramla ta jiyo tana kiran ta yasa ta shanye kukan ta nufi shower. Ta sakarwa kanta ruwan sanyi, mintoci 2 zuwa 3 ta fito su mata na ɗigar ruwa. Zama ta gaban mirror ta ɗaga dryer, muryar ta a sheƙe ta ce, "Help me, sister." Amsan dryer Ramla ta soma busar mata da sumar kan nata. Tana kallon fuskar ta a mirror. "Ke da waye?" Shiru ta bata amsa ba, ganin haka ita ma bata ƙara magana ba har ta kammala mata gyaran sumar ta tufke cikin babban ribbon. "Thank you," ta ambata cikin muryar rawan murya. "Me ke damun ki?" "Nothing." "Kin sanja aminiyar sirrin ki ce?" "No." "To sanar da abin da ke damun ki, in kuma kin sanja ni sai in sani." Tsawon mintoci ba ta da niyyar cewa komai, zuwa can ta sauke numfashi ta ce, "Ramla, Yaya Mahi ne ke son ɗora min hawan jini tare da jagorar raba ni da dangina." Akan wani dalili? Kuka da take dannewa ne ya kubce mata. Ta rage hannayen Ramla ta yi ta jijjiga ta tana rawa. A take jikin Ramla ya soma rawan, ita ma ta sanya kuka. "It's okay, Ramla, na yi shiru, don Allah ke ma ki yi shiru. Me ya ki da Yaya Mahi wanda ya sanya da kakkiyar zuciya ki karaya a lokaci ɗaya? Ƙazama, barauniya, mazinaciya, yar maye, a yau duk ya kira ni bayan ya laƙa min shaiɗaniya. Shin ta zuciyata ba za ta karye ba? Ki zamo shaida na, Ramla, wallahi na tsani Yaya Mahi, amma ba zan taɓa yarda ya gano hakan ba. Wannan tsari na ne. Laila, a gaskiya yaya bai kyauta mana ba, amma ina mai tabbatar miki yaya mai tauna magana ne kafin ya furta, sannan baya fitar da kalmar sai yana da hujja a kanta. Me yake nufi, sister? Shin ke ma kallon shaidani yake min kamar shi? A adi ba zan taɓa yi miki wannan kallon ba. Ina da son nuna miki fitar kalaman bakin Yaya Mahi a dalilin hakan. Tsaki Laila ta ja ta miƙe zuwa bakin gado, ta zura doguwar riganta ta rufe kanta, sannan ta dawo inda Ramla ke tsaye ta dafa kafaɗarta ta ce, "Na yarda yana da hujja na ambata min kalaman nan, amma a matsayinsa na babban yaya san bai dace kai tsaye kalli ido na ya kira ni da sunayen ba, dubi da cewa bai kama ni right hand ba. Laila, ina son san dalilin da yasa yaya ya kira ki da mugayen sunayen nan." Komawa bakin gado ta zauna ta tsira Ramla ido kamar yadda ita ma ta tsira mata. "Ina sauraron ki domin yin alƙalanci." Harara ta watsa mata ba tare da ta shi ƙala ba. "Am Laila, baki da gaskiya, da alama Yaya Mahi ya san wani abu a cikin sunayen da ya kira ki da su." "Eh, ya sani, ko ba shine zai ba shi damar ambata min kai tsaye ba, saboda zargi ne kawai. Laila, me yake aikatawa a gaban idanun yaya?" Ramla, shin dan ina kwance da Ramla, shin dan ina kawance da yan maye shine zai kira ni da sunansu?
Dan ina soyayya da yaya shine zai kira ni da mazinaciya? Dan na cinye masa kek bisa rashin sanin cewa nashi ne shine zai kira ni da barauniya? Kai, wallahi dole in haɗa shi da Ubangiji ya yo min sakayya. Zai iya kira ni saboda an ci abokin barawo barawo ne, amma akan soyayyar ku da yaya bai kamata ya wannan zargin ba. Hakan dan kin ci kek shi ma ba hujja ba ne da zai kira ki da barauniya kai tsaye. Sai dai har yanzu ina yi masa uzuri, yana da hujjar sa ɓoye. Wannan zancen banza ne. Ahum, Laila kenan. Yanzu dai sanar min da gaskiyar lamarin komi, don na tabbata kina ɓoye min wani abu. Ki bar zancen kawai, sister. Ba zan bari ba saboda ina son gano ta inda zan warware zafin da kika ɗauka da yayi din. Ba za ki iya ba. Sanar min dai. Kin gane Ramla, na jima da ganowa yaya M yana bibiyar motsina, wanda na san mommy ce ta sanya shi ya riƙa bibiya ta. Sai ya ganki tare da yan maye irin su Zinat, tare da marasa kamun kai irin su Siya, wanda suka mai da zina tamkar shan ruwa, tare da su Nahar, wanda suka ba zamanin rayuwarsu ta hanyar neman jinsin junansu. Ahum, Ramla kenan. Hakika ya sha ganina tare da su, amma hakan bai isa ya yi. Kin ga kenan yana da hujjar kiranki da sunayen. Ta katse ta. Dan ya gan tare da su ba zai zama shaida da zai kira ni da kalaman ba, ta ambata cikin fushi. Laila, in banda ni da na san abin da zaki aikata da wanda ba zaki aikata ba, wa yake tunanin zai ganki a wuraren watsewar nan ya kira ki Kamila? Na gode Ramla, ke ma kin kira ni mara kamun kai kamar yadda yayan ke kira ni. To ki sani daga ke har shi Allah ya mana hisabi. Ya salam Laila, me ya zafi? Komi ma ya tunda na sanar miki da damuwa nan. Kin tsaya goyon bayan dan uwanki, amma aka ke kiran kanki da aminiyar sirri na. An ba komi. Ko me kuka yi min? Mommy ta siya min ai. I'm sorry da ki fahimce ni, ba manufa ta goyawa yaya Mahi baya ba. Ina da nuna miki illar tarayya da ƙawaye masu ikirarin morar yancin su suke yi. Alhali wannan saɓa wa mahaliccin mu ne. Yanci idan ba wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu ba ne ba, bata ce, musamman wanda ƙawayen ki ke kai. Su sha kayan maye, su yi zina, su nemi junansu lesbian, su kuma riƙa ikirarin yancin su ne aikata hakan. Alhalin suna ɗiyoyin musulma, jikokin manyan malamai. Shin ta ina Allah ya ambaci saba masa da morar yanci? Sannan ban son sake jin kina ambatar momi a cikin maganar nan. Ramla, ki fahimce ni, ni fa ba na cikin masu aikata hakan. Kawai ina kawance da su ne, kuma ban taɓa tunanin bin hanyar da suke a kai ba. Afwan, ambatar momi da nan raina ne ya ɓaci. Na yarda ita take ba yaya M ikon taka ni a duk sanda ya so. Laila, ki buɗe idan ki fahimci gaskiya, wallahi yayi Mahi mai son ki ne da gaskiya, domin duk wanda ya ce ka bar saɓan Allah, mai son ka ne da rahama. Sannan a game da tarayya da ƙawayen su da ƙawayen banza dan baki aikata laifin, to ki sani kin fi su zunubi, kuma azabar da zaki samu sai ta fi nasu in dai har baki tuba ba. Me kike nufi? Ki yi tunani akan rayuwar da kike akai sistem. Billahi azim babban bata ce, na san kin san da haka kike takewa. Idan kika mutu akan wannan hanyar, ba makawa zaki haɗu da fushin Ubangiji. Ramla, sanar da ni mugun aikin da kika taɓa kama ni ina aikatawa. A gaskiya babu ko ɗaya idan aka ɗauke ta tarayyanki da marasa kamun kai. Shin su ma ɗin kin taɓa kama su suna aikata masha a ido da ido? A'a, kenan ke ma kina da kasan samun zunubi. Tunda duk magana da kika yi akan su zargi ne, baki tabbatar ba, kamar yadda yaya M yake yi. Kuma wallahi idan ya sake kuskuren kirana da kalamai sai na bashi mamaki. Kin fita hayyacinki ne Laila? Wataƙila na kusa fita. Shiru suka suna sauke numfashi, kowa da abin da yake sakawa a ran shi. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a shiri na gaba.